Wata ta ce ni na ɗauki nauyin abu kaza kaza ne har a gama. Wannan da ta bayyana na da shi ne yin kuma sadaka. In kuka bayyana sadakar ku a fili, wata ta ce to ga janareto sabo na a ci gaba da aiki da shi, na ba ka shi fi sabilillahi, ya rasu Allah ya saka da alheri. Ko wata ta ce a ga janareto nan da mansa na ba ka shi aro har a gama tafsirin nan, sai an gama tafsirin kan ɗauki kayana. Ta ɗauki nauyin janareton da sa ɗinsa da mansa. Ko da za ta wani ba ta kuwa to in ka bayyana wannan shi ma ma da shi shi ne in kuka sadaka. In kuka bayyana sadakokin ku na baki a fili, fa in ma ji Allah ke ba da wannan sadaka ainihin shay'in ibda'uha ma da abin da kuka bayyana shi. Wa in tukhfuha, in kuma kuka ɓoye ta suruha kuka yi ta asirri wa tutuwa fuqara kuka ba da ita a talakawa, fa huwa khairun lakum, wannan har ya fi alheri, ya fi lada. Sadakar da kika yi a ɓoye ba wanda ya sani kika bayar sai Allah ya ce wannan sadakar ta fi lada. Sani yanzu wata sai ta siyo fetur irin 50 litar ita bayar ta ce a jami'ai, amma ta ce kar a ko ita ba ce. Don an zo da sai take da ake wata baiwa Allah ta kawo fetur 50 litar a ci gaba da gudanar da karatun Alƙur'ani nan da shi, Allah ya saka mata da alheri, Allah ya taimake ta, Allah ya ƙara mata albarka. To irin wannan sadaka Allah ya ce ya ma lada. Sadaka da zaki a koyi ma ba wanda ya sani. Wata tana iya yiwuwa yanzu akwai kwamitin marayu, jiya an kaddamar da taimako na marayu. Kun ga maraya wani bawan Allah ne wanda mahaifinsa ya rasu, shi kuma bai balaga ba, shi ake cewa maraya, ba wanda mahaifiyarsa ta rasu ba. Idan yaro mahaifinsa yana raye shi ba maraya ba, ko da mahaifiyarsa ba ta raye. Amma in mahaifinsa ya rasu to shi ne ake cewa maraya. Idan ya balaga kuma ya fita daga maraici. To yanzu kun ga duk yaron da yake da uwa da uba ko yake da uba a wannan azumin, kowane yaro yana murna za a yi mafi ba haka ba. To sun kuma marayu ba zai su ke lokacin da ɗan yana ta murna a babansa ya kai shi ke da ya zama shi da ke kuma wancan da kuke kiyar ba yara ƙanana a gaban ki, ke kuma wa ya kai wajen kai ba. To ba mu ne dai musulmai mu ne za mu taimaki waɗannan marayu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kai shafa kan maraya. Da wannan yake nufi shafa kan maraya, a riƙa taimaka wa maraya, riƙa jan maraya a jiki yadda ɗan zai rugo da gudu ko da ƙasa a jikinsa ya rungume ki ba tare da ranki ya ɓaci ba, ko ki ɗauke shi ki rungume shi ba tare da kina tunanin zai ɓata miki baya ba. Maraya wajen kuma ya rugo da gudu shi ma ki masa haka. Saboda shi maraya an hana a yi masa tsawa. Yanzu idan maraya ɗan ke rugo da gudu kika rungume shi, yaron maraya shi ma sai rugo da gudu sai ke saka kan kika zare masa ido, to shi ke nan gaba ɗaya kun lalata kwakwalwarsa. Sai ya yi wata bai amfani ba. Kullum zai koma yana kuka yana tunanin babansa ba da babansa shi ma da wata ayyukan shi. Aka yi wannan. To yanda muke sa wato ƴaƴan su yi rayuwa mai kyau, marayu ma mu san su yi rayuwa mai kyau. Alqur'ani Allah madaukakin sarki ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Yake su ji tsoro ba alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan, waɗanda ba za su bari a bayan bayan zuriya masu rauni, ƴaƴan ƙanana waɗanda ko da ya yi auren ƴarsa to a dukiyarsa duk wata ya yi wa ƴaƴansa sadaka. Ana samun wannan masu kuɗi duk wata hajiya mutuba a kai mata 20,000, hajiya Borno ita ma 20,000, an gane ko anti Mere ita ma 20,000, duka dai haka a rarraba musu. To a cikin wannan tun da kin san ga wannan marayu, me zai sa ba za ki je ki siyo yadi ki ba wannan matar ki ce ga shi ga yaran nan ga kuma ₦1,000 na duka ma yaran nan su ba a ranar sallah. Wannan matar inda aminci yake to ta amintar da ke a duniya. Kuma wannan matar ba za ta yarda a cuce ki ba, za a haɗa baki da ita a cuce ki ba, kuma duk inda ka ji ana zaki ki sai inda ƙarfin ka ya ba haka ba ne kama ke kai kin kulla zumunci. Kuma za ta gaya wa ‘'ya'yanta cewa hajiya wance ita ce yanzu ta yi muku wannan ɗinkin sallah, ku je ku gaishe ta ranar sallah. Sai yaran su zo su gaishe su ce mamanmu.
Ta ce mu zo mu gaishe ki. A lokacin da suka zo suka gaishe ki, kika ɗauki minti ko wani biskit ko wani shinga ko wani kika ba su ₦500 a hannunsu, kika ce to in kun je ku gwada maman ku, kuma kin dafa abincin sallah, kika ce to wannan ba za ki kawai maman su ta ce ke kika yi, sun san da wannan, su zo su ne sun zo kuma dan ƙarin tabbaci kin ba su ₦500 kuma kika fito kika shigar maman to yanzu da wata maman su cikin ma. Kuma da Allah zai rayar da waɗannan yara ba za ki ga irin sakamakon da za su shi taimako ɗin yadda za ku jawo hankalin al'umma, ku haɗe kawunan ku, aminci su ga tsakanin ku, ai abu ne mai sauƙi wa gani. Kin taimaka wa wannan matar, wancan makocin ki ma ta yi wa wancan, wannan ma ta yi wa wancan, wannan ma ta yi wa wancan, shi kenan aminci ya sauka a wurin. Duk inda ake bayanin cewa gulma baya barin cikin mata, to in Allah ya kuka a wurin sai kuma ya rabu. Sai kuma ya rabu, domin waɗanda za su yi gulman nasu duk kun taimaka musu. Ko kuma da za ku yi gulma a junan ku, kowa na da mai kare masa. Ke da za ki gulman wance, to ai ba wance kin taimaka mata ba za ta yi a yi gulman ki a gurin ba. Ko za ta bari ba za ta hana wancan ma za a yi gulman wancan, wancan ta taimaka ma wancan, ba za ta bari a yi gulman ba, ko ga aminci ya sauka a gurin. Za ku iya wannan taimakekeniya cikin suturar da Allah ya ba kina iya ki ɗauki wani sutura ki ba da a matar, to ga shi ke ma ki sha sallah, ko kuma ki so sabon atamfa ki ba da, ki ce ga shi ke ma ki sha sallah. Kin ga wannan duk ni'ima ne, za mu iya yin wannan, za mu iya taimakon juna da sauran. To Allah ya ce kowanne a cikin idan muka yi, in muka bayyana sadaka a fili ma muka yi a fili, madalla. Idan muka koye muka bayar ba wanda ya sani, Allah ya ce madalla da irin wannan sadaka, shi ya ba alheri ma shi kula. Shi ne Allah ya ce ba huwa khairun lakum, shi ya alheri min ibadiha, min ibadiha akan bayyana ta. Wa ita'iha al-aghniya, ko kuma ku ba wa mawadata ba talakawa, amma kun dubi wani mai kuɗi a anguwar ku, mai kuɗi kuke ta taimakawa, ba talakawa da suke buƙatar taimako ba ku ba su ba. Wai ba cewa wai sadaka kuɗi ya ba su ɗauka. Mai kuɗi ne yake taimakon mai kuɗi, shi ma wannan mai kuɗin ya taimaki wannan mai kuɗin, ina talakawa anguwa ba a taimaka. Kuma aka haka ba daidai ba. Ya kamata ku ba masu ƙanana ƙarfi. Ai Allah ne ya zaɓe ku ya ba ku. Ba wa ku ba ne, ba dabara ku bace ba, wayo da dabara ba a fara. Inda wayo da dabara na ba da arziki, wani da bai samu kuɗin sa. Ai wani mutum da ka gani bai da wayo ma kuma ga shi Allah ya ba su. Ba can wani mai wayo sosai shi kuma ba shi da kuɗi. Wani ne bara bara. ولو كانت الأرزاق تجري على الحجة لأن الرجال البهائم. Yake da wayo da arziki yake sa arziki, wayo da dabara yake ba da arziki, yake halaka idan ba san halaka yanzu ba. Min jahili saboda jahilci haka ce su a yake albahari dabbobi. To cikin kiya da wayo, akuya na da wayo, amma kuma ba sa talauci. In kin ga akuyar ki a rame, ke ne kika daure kawai ki bata, amma in kika sake ta kullum cikin ta kullum. Su ba sa talauci, kuma ba sa aje abincin ku. Duk yadda kuri ya bushe ɗin nan kika sake tinkiyar, don Allah da kafin nan ba za ku ci. A shi kuma ba su da wayo, sai ga ke kuma da wayo ba ki da kwakwa. Dole yin Allah. Saboda haka kada ka ɗauka in Allah ya baka dukiya, ko ki ɗauka in Allah ya baki dukiya, wayon ki da dabara ki ne baki ki ɗauka girman kai cikin al'umma. Wanda ya kamata ki taimake su, ki taimake su, kar ku ki taimaki waɗanda ya kamata ki taimake su. Allah zai ba ku ladan da yawa. Malai ce amma sadaqatul fardi, amma sadaka ta farilla ita ce zakka. Fal afdalu, ita abin da ya fi izharuha, bayyana ta. Ita zakka ba ko ake fara. Zakka a fili za a bayar, Alhaji wane ko hajiya wacce ta yi zakka, a ba aikawa da aikawa da aikawa, shi zakka sanar da shi yake. Me yasa yadda ne bihi don a yi koyi da mutum a kan zakka? In ba san wata hajiya wacce ita ma tana so ta yi zakka amma ta ƙi, in ta ji kin yi zakka ita ma sai ta yi zakka. Ga can Alhaji wani baya zakka, amma dai ji labarin makocinsa ya yi zakka, ko zai ce to ka gani ba wani ba ba jama'a suna sauraron zakka, bari ni ma na cire nawa. In kai zakka ka bayyana sai a yi koyi da kai. Shi bayyana shi zakka ake. Wa Allah Ba ya ba da zakka, talakawa za su kuma ba su ce a Alhaji wani ba ya ba da zakka, ko ba ruwan ba da shi, ko an yi jana'iza a gidansa, ko an mutu a gidansa, ba za su yi ba ranar ba. Ko za a riƙa wa ita al-fuqara muta'ayyin, bayar da ita a talakawa abu ne wanda yake sananne. Yukaffir ankum min sayyi'atikum, kuma in kuka ba da sadakan nan, to wanda kuka bayar a bayyane da wanda kuka bayar a koye, wa yukaffir ankum min sayyi'atikum, Allah zai kankare muku sashen zunubanku da wannan sadaka. Dama ita sadaka tana kankare zunubansu, kuma sadaka tana tunkuɗe bala'i a cikin al'umma. Wanda al'ummar da suka saba da yin sadaka, to Allah yana tunkuɗe musu bala'i, baya samu su. Kuma sadaka tana kankare zunubai, kamar da Alƙur'ani din ya ambata, wa yukaffiru ankum bi sayyi'atikum, Allah zai kankare muku sashen zunuban. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah akan abin da kuke aikatawa Allah masani, alimun bi batinihi, Allah ya san duk abin da yake a rufe, abin da yake a ɓoye ma Allah ya san da shi, ka zahiri kamar da yake ya san abin da ke bayyana. La yakhfa alayhi shay'un, babu wani abin da zai koyi zuwa ga Allah. Duk abin da ɗan adam zai aikata ba zai koyi wa Allah ba, Allah ya san da wannan abu. La yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Dan adam ba zai furucin wata magana ba face gaba gare shi akwai raqibu da atid. Mala'iku guda biyu ɗin nan, raqibu yana rubuta wa mutum lada, atidu kuma in mutum ya aikin zunubi ya rubuta masa. Inda wasu malamai suna cewa duk su biyu sunan su guda, wannan raqibu atidu, wannan ma raqibu atidu. To shi raqibu atidu da ke gefen dama shine in kin yi aikin lada yake rubuta miki lada. Raqibu da atidu da ke gefen hagu, in kin yi aikin zunubi yake rubuta miki zunubi. Ashe duk abin da ɗan adam zai aikata akwai shugabanni. Alhamdulillah.
عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله. وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
To wannan aya an ce dalilin saukar wannan aya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai yawan ladan taimakawa fi sabilillah. Idan mutum ya yi ibada da jikinsa, farkon lada daga 10 ake farawa ya sama. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Wanda ya zo da abin da za a ba shi lada guda, to ana ba shi lada 10 daga nan zuwa sama. Amma ibada da dukiya in mutum ya yi, to ladar daga 700 ake farawa ya sama. Kun ga bambanci ba yana da yawa. Kuma daga 700 ɗin Allah yana ninninkawa yadda. To ganin irin daraja da yawan ladan da ke cikin taimakawa fi sabilillah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar ya kama sahabbai masu dukiya ya sa su taimaka dole. Shi ne sai Allah ya ce shi laisa alaika hudahu, shiryar da su ba a gare ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai annasu su mutane wa ijbaruhum, ka tilasta musu alal infaqi, su rinka ciyarwa, wa ghairihi, da makamantansa, wajen sadaka, wajen kyauta, a wannan ba aikin ka ba. Su yadda su yi haka din, wannan na Allah. Kawai abin da za ka yi kawai ka faɗa, shiriya na Allah. Ba ka mai saka shirya da mutum da iya wa'azin ba, ba kai saka shirya da shiryar na Allah, kai abin da kawai ka faɗa. Kuma an maimaita wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kalma a farkon surat Ibrahim. A farkon surat Ibrahim Allah ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Ra, kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi'idhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Wannan alif lam ra Allah shi ya san abin da yake nufi da waɗannan haruffa guda. Kitabun anzalnahu ilayka, Allah ya ce wannan alqur'ana wani irin littafi ne da muka saukar da shi zuwa gare ka. Me za ka yi da shi? Litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur, dan ka fitar da mutane daga cikin duhu na kafirci da duhun munafurci Musulunci, su bauta wa Allah shi kaɗai, su kaɗaita Allah da bauta, su sami shiga aljanna. Wannan mun saukar maka littafin dan kai haka. Amma su wane ne za ka iya fitar da su daga cikin duhu na masifar da suke ciki, ko jahilci ko kafirci ko munafurci ko fasikanci, zuwa ga hasken imani? Da izinin rabbi, sai da izinin Ubangiji. Saboda haka wanda Allah bai ga damar shi kai saboda duk abin da za ka kai shirya. To shirya na Allah ne, Allah muna roƙon Allah ka shirya da. Saboda haka bi izinin rabbihim, da izinin ubangijin su ne za su shirya ila siratal azizul hamid, zuwa ga hanyar Allah mabuwayi abu godiya. Wanda Allah bai yi mar izinin ya shirya ba, wallahi ko za ka sauke maka alqur'ani a kunnen ka ba, sai kana karatu, sai ka gama maka wa'azi, ka gama, ka ce Ustaz ka gama na wallahi kallo. In ka ga dama ma ka dubi wani babban malami can sai ka kira ka mashi, sai ka gama wa'azi da ce a'a son kudu kenan ba gama to yi tunda yi wa babban malami. Me yasa dan shi ne ke zo maka shiriya ɗin na Allah? Allah muna roƙon ka Allah ya shirya. Shi ne aka yi wa Allah sallallahu alaihi wasallam, laisa alaika huda, shiryar da su ba a kan yake ba, ka tilasta musu sai sun ciyar dole ko saboda ƙarfin yawan ladan da ke cikin taimaka musu billahi, su kuma suna wasa da shi. To wannan ba aikin ka ba. Walakin Allah ya hadi man yasha, sai dai Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama, ya yi ya shiryar da shi ila a'malil khairi, zuwa ga ayyuka na alheri. Shi Allah ne yake yin wannan, shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga ayyuka na alheri wanda ya ga dama. A gane ko? Gabatin Allah ya ce duk abin da kuka ciyar, ayyuhal mu'minina, ya ku mu'minai, min khairin, na alheri, ay malin dukiya ku fali an kun yi ne dan rahama, li anna thawabahu la domin ladan ku koma baraka. Duk wanda ya ɗauki kwabarsa ya bayar fi sabilillah, to ladan ku koma ba. Duk wacce ta ɗauki kwabarsa ta bayar fi sabilillah, ladan ku koma ba. Kuma ba a wani kuma ko ba, to duk abin da kika ciyar an ba ku baraka. Idan ₦10 kika bayar yau, wallahi da za a nuna miki tarin ladan, ko a je kiyama a nuna miki goma nan, ba sai kin ce ina ma da kuka bayar ba. Wanda ta ba da kuka bayar, za a je a nuna mata tarin ladan ta ba ki ina ma da 40 na bayar. Wanda ta ba da 40, wata kila da ba ki ina ma 100 na bayar. Wanda ta ba da 100, ina ma da ba ki 200 na bayar. A ce ki ɗauki wannan saboda tarin yawan ladan da darajar da Allah ta ba mu. Saboda haka Allah ya ce ko min khairin fal, ko abin da kuka ciyar na alheri, sadaka kuka yi ko kyauta ko kyauta kuka bayar, to kun ne don ba ku sakamakon zai koma gare ku. An ce a wani mahaukaci a Kano, sunansa wai kayan barka. Shi abin da ka ba sai ce kayan barka. Har ma ya zama a ruwa sunansa kenan kayan barka. Yara suna ce babu kayan barka. Ba ko mata ita za ta tattara tafiya wajen aiki. To tana tausaya wannan mahaukacin. In ta zo sai ta yi masa kyauta, sai ce kin yi dakan. In ta yi masa kyauta sai ce kin yi dakan. A ce wannan bayanin yana bata maka rai. An ce rannan sai ta ce za ta yi maganin mahaukaci. Kuma ya saba da yara, kun sa akwai masu da baya kuka. An saba da shi. Sai ta dafa abinci, sai ta sa guba. Sai ta kawo masa, take za su guba ba da wannan mahaukaci. Sai aka yi rashin sa'a, akwai yaran da guda biyu cikin yaran da suka yi sabo da wannan mahaukacin. Shi ne daga makaranta suna wucewa, shi bai ci abinci ba, sai suka ga kwanon mamarsu a wajen kayan barka. Sai suka ce, "Kayan barka, ina ka samu kwanon?" Sai ce, "Mamar ku ne ta bani abinci, kuma ni ban ci abincin ba ma, ga shi nan za ku ci." Sai suka buɗe suka ga abinci a yayye, kuma kayan barka ba ta taɓa ba, kuma yara. Sai ku kuji. Kenan sai yara suka ci abinci. Suna isowa gida, kowa bakin ya cika da kuka. Ita ta taso da tsoron aiki, ba ta yara da su zama gawa ya sani. Da ta zo bayan ba ci abincin, ya ce mata ba ci abincin ba. Ba Suka ga kwano shi ne sai ta ba su abincin, ta ce sun ci, ya ce eh, su suka ce da abincin. Sai ta fashe da kuka, ta ce lallai na yi wata yau ko da ta isa gida yara a bayan ruwa ta ga ita ya ta ko wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum. Allah bai duk abin da kuka ciyar na alheri to kun yi ne dan kan sakamakon zai dawo zuwa gare ku. So da ka wanda ya yi sharri ba a sai sharrin zai dawo kansa. Wani mawaƙi daga cikin mawaƙan Najeriya na Hausa yana waƙa yana cewa a gargaɗi mai gina ramin mugunta, in ma zai gina ramin mugunta to ya gina shi ɗan kaɗan, don wata rana ko shi zai faɗa shi. To ko ke ta za ki to kar ki mai yawa, don masifar ta dawo kai. Amma in za ki alheri ki mai yawa, don ribar ta dawo kai. Allah ce wa ba duk kura abinda za a gaya wa bayi, ku dai kada ku ciyar da dukiyar ku illa ku ba a wajen illa sai don neman yardan Allah. Kar ki ciyar da dukiyar ki da riya, kar ki ciyar da dukiya ki biyo baya da komai, kar ki ciyar da dukiya ki biyo baya da cutarwa, kar ki ciyar da dukiyar ki don a san cewa ke ma mai ciyarwa ne. A'a, daidai ki don Allah, Allah ne zai ba ki lada. Ai thawabu wato ladan da kuna neman lada ce duk abin da kuka ciyar na alheri wa fa ilaikum za a cika muku sakamakon ladansa. Ai da za a ku sakamakon sa wa antum la tuzlamuna, ba za a zalunce ku da komai ba. Ai tan kusuna min shay'a, ba za a rage muku komai a cikin ladan ku ba, za a cika muku sakamakon. Allah baya zaluntar bawa. Yanzu da kika ba da sadaka kin bayar ba, sai kika ji ya kamata ki ƙara, to in kin ƙara shi ma ladan sa yana nan. Can jima kika ce bari in ƙara, in kin ƙara shi ma ladan sa yana nan daban, ba za a rage miki komai a ladan ki ba. Ba za a ce ba a jiya ko ba ladan ya yawa ko ba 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 cikin masallacin ne, ba za a rage miki ba dan Allah ba. Yadda kika bayar bisa sabilillah haka Allah ya cika miki sakamakon ladan. Na'am.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء، يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Na'am. Qala ya ce بعد أن ذكر الصفات والنفقات، أي الصدقات والنفقات، bayan Allah ya ambata mana sadakoki da ciyarwar da za a yi fi sabilillah dan Allah bi anwa'iha da nau'ukan ta baki ɗaya, wa bayani ma yusabu minha, da bayanin irin ladan da za a samu in an ciyar dan Allah, wa ma la yusabu, da kuma irin rashin ladan da mutum zai samu in ya ciyar da dukiyarsa don riya bai yi don Allah ba, wa ma yuslihu da abin da zai gyara sadakar ba ta zama ta ƙwarai, wa ma yufsidu da abin da zai ɓata ta, an ce in ka ciyar kai gori ko ka ciyar ka cutar, ai ta ɓata ko an yi mana wannan bayani. Da faradi ma ya ci yanzu cikin abin da zai zo kuma sai Allah ya ambata mana masarifa, yadda za a bayar da sadaka, su waye da waye da waye ya kamata a taimaka musu ne a gari, dawa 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 za ki ba sadaka, dawa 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 za ki taimaka musu ne a rayuwar, shine Allah ya ambata mana. Wa kayfiyati hifdhil jaysh fi sabilillah, da yadda za ku kiyaye rundunonin ku da sojojin ku dan Allah, wal awsaf allati yurabba alaiha al-jaysh al-islami, da kuma irin siffar da za a yi tarbiyya runduna na musulunci. Ya za ku yi ku kare tarbiyyar rundunar ku na musulunci, sojojin da za su kare muku rayuwa, ya za ku taimaka musu? Wa sai Allah ya ce lil fuqara, idan kana neman talakawa wanda za a taimaka musu, to ka nemi waɗannan talakawa. Su waye? Allazina usiru fi sabilillah, su ne mutanen da aka tsare su, ba su da aiki sai taimakon addini. Ai hum habisu anfusahum, wato habisu anfusahum, sun tsare kawunan su ala jihadi, zuwa yin jihadi. Wa yusammuna ahli suffa, wanda ana ce su ahli suffa wa ghayrihim, da makamantansu.
400 min al-muhajirin, mutum 400 ne daga cikin muhajirai, ana ce da su Ahlus suffa. Wasu an tsare su li ta'limul qur'ani, dan karantar da alqur'ani yara, wal khuruj ma'a saraya, kuma suna fita tare da sojoji su je su yaƙi su dawo. Waɗannan su ne talakawa da za a taimake su. To yanzu Ahlus suffa ba su waye talakawa na ba su wannan suffa? Su ne malum. Maluman da aka tsare su ba sa samun damar su je su kasuwanci. Aikin su kenan su yi muku wa'azi, su karantar da ku. Su ne shi ne malamin islamiyyar ta, shi ne malamin haya Islami, shi ne limamin anguwarku, shi ne mai muku wa'azi a can, shi ne mai karantar da ku a can, shi ne mai zuwa ya ɗaura muku aure, shi ne mai muku sulhu. Shi baya samun damar da kasuwanci ba bai da kuke samun ku je kasuwanci, kuna da shago, kuna da kaza. Shi kullum yana karantar da al'umma, shi ne aikinsa, an kan shi a wannan aiki. To ku kana neman kana kan ba za ka taimaka masa, ka taimaka masa. Sun tsaya ba su da aiki sai karantar da ku addini, to ku taimaka musu. Kuna da dama, malam wani, ku sai gida ku ba shi, ba yana gidan haya ba, ku saya mar gida. Malam wani, ku saya masa abin hawa. In mashin kuke da ƙarfin siya, ku saya malamin ku a mashin ya riƙa samun dama yana zuwa makaranta da ku. In mota ya kamata ku saya masa, ku saya masa. Idan sutura za ku masa, ku masa sutura. In kayan abinci za ku siyo ku ce kai gidansa, duk ku masa wannan. Allah ya ce irin waɗannan su ne talakawan da za ku taimaka su. An kare su, ba su da aiki sai karantar da addini. La yastati'una darban fil ardi, ba sa samun dama su shiga bayan ƙasa, safarar su yi bulaguro, wato su yi tafiya fil ardi a cikin ƙasa, fi tijara dan kasuwanci, wal ma'ashi da neman rayuwa, ba sa samun dama wannan tafiya. Allah ya ce ya sabu humul jahil, wanda ya jahilce su sai ya yi tsammanin aka biya a kan masu kuɗi min ta'affuf, saboda samun kai. Idan malami ya kame kansa, baya bara, baya roƙo, baya kwaɗayi a ƙarƙashin masu hali, to duk mutanen gari sai su ɗauka shi mana kuɗi. Don ko da yaushe za a gan shi fes, za a gan shi cikin annashawa, za a gan shi cikin siffa mai kyau, sai a ɗauka kai haka mana ba ba wani kusa cikin ko ba da kwakwa. Amma saboda ya kama kansa, ya riƙe mutuncin sa da kimarsa, to ba za a gane talaucin sa ba. Allah shi ne ke ya san mu jahil, waɗanda ba su fahimce su ba suka zahilci bi halin halin su ba. Jahilin da ake nufi a nan ba wai jahili ne wanda bai san addini ba, a'a, jahilin bi halin wanda ya jahilci halin malaman, bai san halin da suke ji ba, sai ya ɗauka hakan ya masu kuɗi ne min ta'affuf, saboda kamun kansu. Ai ta'affufin an su'ali, saboda sun kame gaban roƙo, ba sa zuwa a rabuwa ne ya ba a rabuwa ne yau ba ci ba ba a ba a taimaka a rabuwa ne ba a san rayuwar a ba ku sa a ruwa abin ba zai faru ko ya samu ko ɗakin ba a ciya ba a ciya kuma ba a ciya ba abin yau ba sai mun sa a ruwa ba abin ya ɗauka a can sai ya ɗauka a gurin wannan malamin ba a wani ba ya roƙon komai, ya kama kansa, yana da shi ba kwa ganewa, ba shi da shi ba kwa ganewa, yana cikin tsanani. Duk tsananin da yake cikin rayuwa ba zai hana shi zo ya karantar da ku ba, ba zai hana shi muku wa'azi ba. Kuma in ya zo yana wa'azin ba za ku gane ba, ba zai riƙa ce ku ya ku bayan Allah, kuna kallon mu kullum mu ne mu karantar da ku, mu muku wa'azi, amma kuna kallon muna cikin wahala, ba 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 zai ga muku wannan magana ba wasu. Amma Allah ya ce ta arifa hum bisimahum, za ku iya gane su da alamomin su, ai alamar da hum min tawadu, alamomin su saboda kaskantar da kansu da suka yi, za ku iya gano su. Wallahi kun tsaya kun tsam, za ku gane kai malam wani yana buƙatar a taimake shi. An kuka lura tsam, malam wani ma yana buƙatar a taimaka masa, ko da kun ga ya mutu bayan sa kawai yana wucewa ba ku ganewa, amma yana buƙatar taimako, sai kun tsaya kun lura za ku gane. Ku tsaya kan ku lura da halinsa. Amma saboda kaskantar da kai da ya yi zuwa ga Ubangiji, ba abin da ya dame shi ba, kamar ma ba wani matsala ta same shi. Me yasa? La yas'aluna nasa ilhafa, su ba sa zuwa suna roƙon mutane ko da ilhaf. Menene ilhaf? Ilhaf shine takardar dibino. Idan kuka bare dibino, Wannan ɗan kuɗi babban, to wannan igiyar ko wannan igiyar ba sa ka san dai shi ne mara amfani. Allah ya amfani da shi ne saboda shi ne dai mara amfani ko saboda za mu da zarar kin bare dibinin kin cinye wannan igiyar ba ruwan kuma da shi jefarwa kike ko iya wannan ba sa zuwa rabon. To irin malaman da ba sun kama ba sai karantar da ku aiki, to Allah ya ce su ne talakawa da za ku taimaka. Allah ya ce wa ma tunfiqu min khair, ko abin da kuka ciyar na alheri, wasa ilaykum wa inna la bihi alim. To Allah ya saka wannan abin mahama Allah ko mun ban haka abin da kuka bayar an kasara ko mahama yau ko ya yawaita, to Allah zai muku sakamako a kai. Sai kun ga a ƙarƙashin wannan aya za mu gane cewa taimakekeniya a juna shi ne abin da yake raya al'umma. Wata mata a makarantar su kuma Haya Islamic Study na Lagos, sai aka sanya condition za a gina masallaci. Kuma ɗaliba ce a makaranta, sai ta ce wannan masallacin kuma mata za mu iya sa taimakon mu a ciki? Aka ce ƙwarai ba ki. Sai ta je ta samu wanda ta ce to ga sauran wuri ba an sa condition masallaci, za a gina masallaci a Haya Islamic, ka je ka yi ƙoƙari ka cinye wannan ladar. Wanda ne ta je ta samu ka gaya masa, ka je ka yi ƙoƙari ka cinye wannan ladar. Ta sako shi a gaba, aka zo aka sami principal ya ba shi izini, shi ya gina masallacin gaba. To yanzu kun ga duk wanda ya zo shiga masallacin ne ya yi sallah, kun ga da shi da ita suna da lada. Shi yana da ladan gina masallacin, ita tana da ladan ita ta tunatar da shi ya gina masallaci. Yanzu wannan kun san iya inda ladan ta zai tsaya. To haka taimakon addini kuma na kuna da taka rawa farko wajen taimakon addini. An fahimta? Kuna da taka rawa. An yi matan da ake zuwa yaƙi, akwai matan da su in an je yaƙi su ne suke jinyar marasa lafiya. Duk wanda aka yi masa rauni a wajen yaƙi, to su suke jinyarsa, suna masa magani, su ne suke kula da kayan da aka kawo da su, kayan abinci, su za su girka abinci a mayaƙa. Duk akwai irin matan da suke cikin addini a baya. Su ma kuna da baya dukiyar da Allah ya ba ku, da ilimin da Allah ya ba ku, da dama da Allah ya ba ku.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce allazina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahar, kun ga mutanen da suke ciyar da dukiyoyinsu dare da rana ba su daina. Da daddare in buƙatar taimako ya ba su su bayar, da rana ma in buƙatar taimako ya bayar su bayar, sirran wa alaniyatan, a asirce su bayar, a bayyana ma in ta kama su bayar. Da waɗanda suke irin wannan fi sabilillahi dan taimakon addinin Allah, falahum ajruhum inda rabbihim, kuma suna da ladan su a wajen Ubangiji. Ladan su yana nan a gurin Allah, ba abin da ya same shi. Saboda haka kar ki gajiya wajen taimakon addini. Yanda Allah bai gajiya ba wajen baki, to ke ma kar ki gajiya wajen taimaka a wani ya baka izini ki aure, sai in ba maka takarda ya kashe wancan auren. Sai aure. Ba ka kawai ka riƙe shekara 4 shi kenan sai ka ce kawai sun ba sarauta. A'a, sai ka je kotu, alƙali ne zai ba. Ya ga shi mijina ba a wurin ba, ba ku san inda yake ba, ya fita bai bayar ba, an gama nema, an gama nema, ba a san inda yake ba, yanzu yau shekara 4 ke. Shi ne alƙalin zai rubuta maka takardar ya sake, sai ya ba da damar da ke. To idan ka je kai aure, kana zaune da wancan mijin naka, sai wannan mijin babu kuma sai ba, to Allah ya kuma sai ya dawo. To a daidai wannan lokacin shari'a ta ba ta dama ko ta ci gaba da zama da wannan mijin ta na biyu, ko ta koma gidan mijin ta na fari. Wannan zaɓin. Kuma shi miji na biyu ɗin nan, duk lokacin da zai auri irin wannan matar za a sanar da shi ga halin da matar nan take ciki, mijinta ya bata ba san inda yake ba, yanzu za ta yi aure. To amma fa shari'a ta ba ta dama in.
Dawo ba ta yi sha'awar ta koma gidan mutum ba, tana tare da kai, wata rana ne ko sai ka ɓata mata rai, ka ce zan koma wancan gidan, ko zai ya yi wani ba. To ka ga in ba a mata haka ba, ita ma ba ta ba su. Amma gado da aka ambace da suratul Nisa'i da ta kuma idan mata ta bar su ta bar 'ya'ya uku, ba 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 ta bari. Akwai wasu mutane guda huɗu, su biyu suna nan a guri ɗaya, to kowa sai ya ci gado, wani baya koyewa. Yanzu inda da kada su ta bar uwa, mahaifiyarta kenan, ta bar uba, mahaifinta kenan, ta bar miji, mijinta kenan, da kuma ƴaƴan nan. To duk su huɗun nan kowa na da gado, kowa sai ya ci gado a cikin abin da ta bari. Idan ka rasu ma baka bar kuɗin gaba ɗaya ba, ta bar uku, takwas suna da gado. Ko ka bar uwa da miji da ƴaƴa, ko kuma ka bar uba da miji da ƴaƴa, ko ka bar uwa da uba da ƴaƴa, babu mijin ya rasu. Ko kuma ta rasu ta bar uwa da uba da miji ba ƴaƴa ba, su waɗannan ba su gado. So da haka da kada su bar yara guda uku, babu baka bar uwa ba, baka bar uba ba. To in baka bar ukun nan ba, ba miji, ba uwa, ba uba, sai ƴaƴan ka ne kawai guda uku. To ƴaƴan maza ne ko mata? Wannan shi ne abin da baka gaya mana. Idan ƴaƴan maza ne ko maza da mata, to waɗannan ƴaƴan suna iya cinye gadon su. In namiji ɗaya, mata biyu, shi namiji yana da kasan mata biyu. Idan maza biyu, mace ɗaya, kowane namiji yana da kasan mata biyu. Idan aka tashi, in aka kasa dukiyar kashi biyar, wannan ya ɗauki kashi biyu, wannan ya ɗauki kashi biyu, ita sai ta ɗauki kashi ɗaya, mata. Kyau, an gama. Idan kuma duk maza ta bari, shi kenan sai a raba dukiyar kashi uku kawai, kowa ya ɗauki kashi ɗaya, maza zalla. Idan kuma mata ta bari, su kuma ba sa cinye gado. Su kuma za a kasa dukiyar ne kashi uku, sai su ɗauki kashi biyu a raba musu. Za a raba musu daidai da daidai kashi biyu. Ba za su cinye dukiyar duka ba, akwai kashi ɗaya. Kashi ɗayan kuma to shi ne za mu koma cikin danginta. Akwai inda za a yi binciken dangin da za su ci gado. Sai a je a duba, in ba uwa ba uba, to ai wataƙila ta bar ƙaninta ko wanta namiji, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ko wanda suke uba ɗaya, shi zai tsallako ya zo ya ci wannan gado. Idan kuma a cikin ƴaƴanta akwai ɗanta namiji wanda ya haifi ɗa namiji, kuma ɗan ya rasu ba shi ta bari ba, tana da jika namiji, wannan jikan zai taso ya tsaya a matsayin ɗan da zai ci wannan gado. Ba a yi rabon gado. Ya sa ake ba ku bambance mana wane ne kara ma ko abin da su na raba gado.
وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله